Barkanku da zuwa cibiyar Addu'a da Magani TV. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za ka diga samun sababbin a sirrika da magunguna da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ya ayyuhal ladina amanu inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, da fatan kowa yana cikin lafiya da kwanciyar hankali. To a yau wannan tsaraba ce mai tasiri ɓangaren abin da ya shafi muhabba na mallaka da samun soyayyar wanda ake so a samu soyayyarsa. Za a yi amfani da wannan fa'ida idan kana son wata ta so ka ko wani ya so ki. Za a yi amfani da wannan fa'idar bi'iznillahi ta'ala, za a samu dacewa sosai da izinin Allah. Wannan sirri ne mujarrabin bi'iznillahi ta'ala. Bi'iznillahi ta'ala. Gashi nan kamar inda aka gan shi, ana rubuta shi a jikin farar takarda a lokacin tauraro na Zahara ake yin aikin. Za a rubuta shi tare da ɗalasiman na ƙasa. Bayan an rubuta su, to idan aka rubuta su a daidai ɗalasiman na ƙasa, ga su nan kamar yadda kuke gani. Idan aka rubuta su a daidai shi a cikin wannan katimin, a tsakiyar nan za ka sa sunanka. A wannan katimin a tsakiyar nan za ka sa sunan wato wanda za ka mallaka. To haka idan ka gama, a kan tsakiyar waƴannan katimai za ka samu sukari mai yanka, sai ka ɗora, sai ka kifo ɗayan katimin, ɗaya ya hau kan ɗaya, sai ka nannaɗe, a nannaɗe shi da farin zare. To idan an samu an naɗe, za a samu inda mutum yake ajiye kaya. Kamar misali idan ka yi guga, wajen da kake ajiye suturanka mai kyau, inda kake so dai kake ajiye gogaggun kayanka, sai ka ɗaga ƙasan kayan ka saka wannan layas. To wannan muhabba ce da janyo soyayya mai ƙarfi da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.